Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon ƴa mace kashi na shida. Labbansa na ƙasa Paul ya cize sannan ya ce zan kiyaye. Ya ƙara shi maganar yayi tare da amsan akwatin da ke hannun Helen sannan ya juya cikin gidan. Mama da Helen wadda a yanzu ta koma Zainab kallon juna suka yi sannan suka bi bayansa. Sai dai har yanzu mama ta kasa gamsuwa da sanyin da ta ga jikin Paul ɗin yayi. Nur ce durƙushe tana wanke kayan makarantarta bayan ta gama ta ɗaure. Bayan gida ta nufa domin shanyawa hannunta daga sama ta da nufin shanye hijabin islamiyyarta. Cikin sauri ta saki hijabin ya faɗi ƙasa tare da waigen filin da ita ɗaya ce ta tsaye a gurin. Diriri cewa ta gaba ɗaya tana ƙoƙarin fita hayyacinta. Da ƙyar ta iya lallaɓo jarumta ta nufi windows ɗin ɗakunan da ke bayan gidan nasu. A hankali take bin sautin har ta isa bakin windon da sautin ke tashi. Wani dutse ta ɗauko ta sa a gurin. Sannan ta hau kan dutsen ta leƙa. Sai dai labulen rufewa yake yi. Da haka ta kasa kunne. Tabbas ta nan ta ga sautin ke tashi. Da haka ta sauka kan dutsen a guje ta nufi cikin gidan tare da ƙwala mama kira. Saukowa gurin mami ta yi da sauri ta dafe da kanta da ke sara mata tun safe. Jin kiran da Nur ke kwala mata hankalin ta ya ƙara tashi domin ta san babu lafiya. Ani Saratu da ke kicin ko fitowa ta yi tana cewa Nur menene haka ne? Kin dai san bata jin daɗi ko? Zaman dirshan Nur ta yi a ɗakin tana mai da numfashi. Daga mami har anti Saratu a firgice suke tambayan ta me yake faruwa. Cikin tsananin haƙi take cewa mami, anti Saratu, ku je ɗakin ya Abdul ku gani. Anti Saratu ta ce me ya ɗakin nasa? Me za mu gani a can ɗin? Mami, ku je ku gani wallahi ku yi sauri. Mami ce ta kalli anti Saratu sannan ta ce Saratu je ki gani. A yanzu fa ya min salama baya gidan nan, ina ga fa firgita take yi. Jiya ce ta kalli Nur ta ce ke ki nutsu dalla ki gaya min menene kika gani a ɗakin. Cikin farfashi Nur ta ce mace ce yayi Abdullahi ya shigo da ita cikin ɗakinsa. Har mami ta sa ta dafe ƙirjin tare da runtse ido. A cikin ɗaga murya ta ce mace a cikin gidan nan? Ganin inda ta rintse ido tana dafe da ƙirji, anti Saratu ta bi ta da kallo cike da fargaban kar ta ciwon ta ya tashi. Ganin mami na ƙoƙarin ficewa a ɗakin a fusace, anti Saratu ta yi saurin riƙe ta tare da cewa kar ki je, ki bari ya fito da Allah. Bige hannu anti Saratu mami ta yi tare da cewa ba zan iya tsayawa ba Saratu, wannan iskancin har ina. Tun muna jin wai wai a ce har ta kai a cikin gidan ne yake da damar da zai mana haka? Ko menene kar ki je dan Allah. Kin dai san baki da lafiya, ki bari ya fito ko kuma a kira shi a waya. Sake ni ina zuwa, mami ta faɗa tana ƙoƙarin zamewa daga riƙon da Anti Saratu ta yi mata. Ba zan sake ki ba, ki haƙuri, bari na kira shi a waya. A'a. Kin ga dai ki ringa jin tsoron Allah, abin da baka so a maka kar ka bari a ma wani. Ta yaya muna cikin gidan nan za mu bari haka na faruwa? Ina ƴar mu haka ta faru akan ta za mu ji daɗi ne? Saratu muna cikin gidan nan kuma ki ce wai in bari ya fito? Cikin sauri Saratu ta saki mami, jikinta na sanyi sosai. A fusace mami ta fice yayin da Anti Saratu ta bi bayanta. A fusace mami ta tura ƙofar ɗakin Abdallah tare da runtse idonta tsawon lokaci. Anti da ke bayan ta tafi ɗakin da kallo, ganin babu kowa a ɗakin sa tafi mami da kallo tare da faɗin kin ga babu kowa fa a ɗakin. Cikin sauri mami ta buɗe ido ganin babu kowa ta shige waige-waige, ko ina gyare ki tsaf banda tashin ƙamshi babu abin da ke tashi a ɗakin. Da sauri ta kalli ƙofar bayinsa da ke cikin ɗakin. A hankali ta fara taka har ta isa wurin ta tura ƙofar, ko ina a bushe yake. Alama ce da ke nuna an jima ba a shiga ba. Juyawa mami ta cike da mamaki daga gefen idon gadonsa mami ta hangi tarin littafansa na addini da ya karanta wadda har yanzu baya rabo da karanta su domin tana yawan ganin shi yana buɗe da su. Ji ta yi kafafunta sun gaza ɗaukanta, da haka ta tsinci kanta da zama bakin gadon shi tare da faɗin Saratu abubuwan da suke faruwa kwana biyu nan cikin gidan nan suna ɗaure min kai. Kin dai ga yadda Nur take a rikice. Ta ce ɗakin nan akwai mace kuma gashi babu kowa a ɗakin. Ni kuma ban san Nur da ƙarya ba. Ni tsawa an Saratu ta yi sannan ta ce tashi mu je mami, ni dama can bana zargin Abdallah. Dan dai kuna cewa ba a shaidan yaro yasa ne miki shiru kawai. Amma ni a cikin raina ina tantama. Abdallah fa ko daga kai ya kalli mace baya yi. Kuma tuntuni kuke cewa yayi aure amma sai ya ce shi ba aure ba ne a gabansa. Sanin kanki ne Abdallah ya tsana mace mara kamun kai. To ita Nur ɗin kullum cikin mata nasiha yake kar ta yi wani abu da zai taɓa mutuncin gidan nan. Limshe ido mamin ta yi alamar nazari take zuwa can ta ce amma Nur ba za ta mishi sharri ba fa. Wani irin kallo Anti Saratu ta yi wa mami, ni dai na fara zargin Nur tana so ta ɓata Abdullah suna ne tunda duk abin da take faɗa babu ɗaya da ya tabbata. A jan zuciya mami ta yi sannan suka fito a ɗakin. A daidai lokacin da suka fito falon lokacin Abdullah ke shigowa falon, ganin fitowansu daga gefensa ya ce lafiya. Sauke ajiyar zuciya anti ta yi sannan ta ce lafiya lau. Kujera mami ta nema ta zauna da haka ita anti Saratun zama ta yi jikinta a sanye. Ganin mami na share hawaye sa gabanta ya zauna a tsakiyar kafarta tare da saurin riƙe hannun ta ce mami wai menene? Yana yin wani tambayar mami ta fashe da kuka, don haka hankalin Abdullahi ya ƙara tashi cike da damuwa ya ce anti me yake faruwa kuma? Menene ya faru mami? Cikin kuka mami ta ce duk abin da na ce ka yi kana yi, abu ɗaya na taɓa umartanka da ka yi ka ƙi, kuma shine babban abin da ke sa ni damuwa a yanzu. Kullum bayan da kwanciyar hankali na kasa sukuni. Me shi mami?
Mami, tun kafin in ji meye ne na miki alƙawarin duk abin da kike so za a yi shi. Ki faɗi min mami. Aure nake so kai. Mami ta faɗa cike da damuwa. Ɗagowa yayi da sauri ya kalli mami sannan ya ce aure kuma mami? Yanzu akan aure kike wannan kukan? Dole ne in shiga damuwa. Baka iya rashin jin tun farko ba. Baka yi rashin jin tun farko ba. Don haka bana jin daɗin ganin ka haka. Idan ba aure na ga kayi ba hankalina ba zai taɓa kwantawa ba. Hannu Abdallah ya miƙa yana share hawayen mamin tare faɗin yanzu to ba maganar aure ake ba. Ai mun riga mun gama maganar da Abba kuma ya kusa zuwa ƙarshe insha Allah, ki kwantar da hankalinki. Ko an ce miki na wani abin ne kuma? Hankalina ne kawai ya kasa nutsuwa. Aure nake so kai kawai. Hannu Abdallah ya miƙa yana share mata hawaye tare da cewa shikenan zan yi mami. Ki kwantar da hankalinki. Da kyar Abdallah ya samu kan mami sannan ya wuce ɗakinsa cike da damuwa. Mami ko bayan ta koma ɗaki samu Nur ce tana bacci. Da haka ita ma ta kwanta gefen ta zuciya cike fal da tunani. Mairo? Mairo! Wata tsohuwa ce ke kwala kiran tare da kwatsowa cikin falon tana sake cewa wai ina Mairo ne? Can cikin baccinta ta jiyo muryar tsohuwar da haka ta duro a gadon ba tare da ta shirya ba take cewa oyoyo Hajiya. Da mami da saurinta ta sauko a gadon ta biyo bayan Nur tana faɗin to fa ko me ya kawo Hajiya da tsakar ranar nan? A jikin Hajiya Ami ta hangi Nur kwance cikin tsananin murna. Tsaye ta yi tana kallon su. Muryar Anti Saratu mami ta jiyo daga bayanta tana cewa Hajiya lafiya? Sakin Nur Hajiya ta yi tare riƙe hannunta ta ƙarasa shigowa falon ta zauna tare da cewa me kike nufi? Me kuke nufi? Jika ta na zo gani ko laifi ne dan na taho? Daga Anti Saratu har mami murmushi suka yi sannan suka ƙaraso suka zauna tare da haɗa baki wajen babu laifi sanda zuwa. Yau ku bani ruwa na sha, kishi nake ji da ƙafa na taho. Na gaji sosai. Miki Anti Saratu ta yi tana ƙoƙarin shiga kicin ta kula da Abdallah da ke tsaya ya haɗa fuska babu abin da yake yi sai kallon Hajiya. Murmushi Anti ta yi sannan ta ɗan waiga ta kalli Hajiya ganin bata san da Abdallah a gurin ba ma yasa ya ta yi murmushi da cewa Abdallah wannan kallon fa. Kicin ɗin ta shiga ba tare da ta jira amsan shi ba. Ita kuwa Hajiya tunda ta aka ambanci Abdallah ta bi shi da kallo. Ganin yaki motsa ne ta ce kai kuma me aka maka ka tsaya a nan? Baki kamar na biri yayin da ya so tsegumi. Kallon Hajiya yana ƙoƙarin kawar da kai. Ya hangi Nur tana dariya ƙasa-ƙasa tare da ɓoye fuskar ta jikin Hajiya. Da aka yi saurin towa gurin tare da nuna Nur da hannu yana cewa ke dan ubanki wa kike ma dariya? Ina wasa da ke ne? Tun da ya fara magana ta haɗa fuskar ta. Hajiya ce ta kalli Abdallah sannan ta kalli Nur ta ce ikon Allah. Idan kai baka yi dariyan ba ai baka hana wani yayi ba. Haka kawai yau na ga jaraba. Yanzu dai me kika zo yi? Ba su Abba sun hana ki yawon nan ba? Ai duk faɗin duniyar nan babu uwata babu ubana don haka babu mai saka min takunkumi a hana ni zirga-zirga. Ko akwai mai aure na faɗin duniyar nan? Karamin tsaki Abdallah ya ja, sai ne nemi guri ya zauna tare da cewa dan ki kiyaye lafiyanki aka ce ki zauna wuri ɗaya ba dan wani abu ba. Amma idan kin ga za ki yi sai ki yi ta yi. Ruwan da anti ta miƙa mata ta karɓa ta sha bayan ta sauke ruwan ta ce ni dan jikata na zo, dan jikata na zo ba dan wani ƙato ba. Kar ka dame ni da faɗa ko iyayenka ba su isa ba bare kai. Ledan da ke gefenta ta ɗauko ta miƙa wa Nur, yayin da Nur ta shiga buɗewa cike da murna. Kayan kwalliya ne cike daban-daban da ledan. Duba take tare da yi wa Hajiya godiya, mami godiya ta yi wa Hajiya haka ma Anti Saratu. Shi ko Abdullahi cewa wato Hajiya kuɗin da su Abba ke baki ne kike mata siyayya da shi ko? Eh, idan na yi mata in bai mata siyayyan ba me zan yi da su? Tsaki Abdullahi ya ja sannan ya ce amma ai ana baki ne dan ki dinga siyan wani abin ki ci ba dan mutum ɗaya ba. Ta a baki Hajiya ta yi tare da cewa oho ni fa duk abin da zaka faɗi ka faɗi. Ka daɗe baka faɗa ba. Ita kenan guda ɗaya tamkar tsoka ɗaya a miya. Idan ma baƙin ciki kake yi kai ka sani. Lokacin da na yi wahala da ku ita bata zo ma duniyar ba. Wani wahala kika yi da mu? Abdullahi ya faɗa yana kallon Hajiya. Ka tambayi ubanka tun da yake ya taɓa siya maka hula. Yan dariya Abdullahi sannan ya ce wannan ɗan dan kika siyawa. Ɗin kika siyawa ni ba ni ba kuma sai na ce musu su daina baki kuɗi. Eh ka hana su. Ai ba kirki gare ka ba. Ban san inda ka samu wannan ɗabi'ar ba ta rashin son abin arziki. Mami ta ce Hajiya da gangan yake miki ai ba ke ba sai ba za ki biye masa ba. Bai ma isa ba ma. To ban da miskanci ni ma mahaukaciya ce da zai dinga min da gangan. Idan ba su bani kuɗin ba waye zai bani? Ai shine Hajiya wasa yake miki fa. Ansara ta faɗa tana raran Abdullah. Hajiya ko cewa ta ni bana wasa da jikoki saboda ban san raini da rashin kunya. Hawa Hajiya ta share san ta ci gaba da cewar ruwa ne da ke babban zakara amma ba komai. Ka hana su su bani ko bara na je na yi na ƙarasa tara kuɗin ɗakuna na ƙarasa tara kuɗin ɗan kunnen gwal ɗin da nake ƙoƙarin tarawa na siya wa Nur. Ganin inda take share hawaye Abdullahi ya ce ni fa wasa nake miki Hajiya amma dan sun baki ki bawa tani ta inda ki bawa tani in dai tani ne ma ba abin da ya dame ni. Kayan gwal da gwal da nake son siya wa Nur fa. Murmushi Abdullahi ya sani ce ni zan dinga baki kina tarawa wannan. Murmushi Hajiya ta yi tare da cewa to ai kenan. Tashi mu je ka kai ni gida na gaji sosai haka kawai ina zaune kamar an mitse na ce ni sai na zo na ga Mero. Gudun kar ya ballo wata rigima ya miƙe tare da cewa mu je to.
Miƙewa ta yi cike da fara'a ta ce, ko kai fa ɗan albarka. Na ji an ce min ka kusa aure. Ina ka samo yarinyar? Fice a falon su mami na mata salama suka ma Hajiya, ita ko na riƙe da hannun Nur har suka zo kusa da Abdallah, don haka Hajiya ta sake ta ce, ina ka samu mata? Hannun Hajiya ya riƙe yana duba yadda fatar ta duk ya yamutse alamar tsufa, ya ce, Hajiya ‘yar unguwar Rimi ce. Sati ɗaya da ya wuce Allah ya haɗa ni da ita. Allah ɗaya ne kallo ɗaya na mata na ji in son ta ya kama ni. Ba ta da rawan kai kuma ba ta da surutu bare ta yi gulmace gulmace. ‘Yar ƙaramar yarinya ce, shekarunta 17, ɗanya ce sharaf, tana so na sosai. Ko mutum zan datsa in binne a gabanta ba za ta faɗa wa kowa ba. Cike da fara'a Hajiya ta ce, yo dama ai ba ta faɗa ba tunda tana ƙaunar ka. Ai in ka ji ana binciko aibu babu so ne. Lasan leɓen Abdallah ya yi sannan ya ce, yauwa Hajiya kin gane kenan. Babu tarkon da zai kama ni. Duk inda aka ɗana min tarko ina tsallakewa. Shi yasa ma Allah ya haɗa ni da kyakkyawar yarinya. Lumshe da Nur sai domin yana lissafi tana jin son yarinyar na shiga ranta. Kosa ta yi sosai ya ambaci sunanta, ji ta yi ya ci gaba da cewar, Hajiya mun haɗu da ita ne a hanya lokacin da ta so Islamiyya ta gama secondary school ba ta tsaya yawan biya wa gidan ƙawaye ba. Shi abanta daman tsarinsa da yayi yarinya ta gama secondary school ya aurar da ita ya huta. Saboda bata da bakin ƙuduri a cikin ranta Allah ya haɗa ta da ni. Ni kuma saboda Allah na so na haɗa ni da ita. A lokacin da aka yi ƙoƙarin haɗa mamin tuggu a cikin gidan ubana, idan na yi aure sai munafiki ya cire idon shi a kaina ko? Ci da murna Hajiya ta ce, ai kuwa ai dama duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko gudumi ba za ta yi ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya sa za mu ga ranar. Ya sunan yarinyar? A daidai lokacin ya shiga mota ya zauna ya ce, sunanta Bilkisu. Da taimakon Nur Hajiya ta zauna motar sannan Nur ta rufe motar. Tana ɗaga mata hannu fuskar ta cike da murmushi. Ita ma Hajiya cike da murmushi take ɗaga Nur ɗin hannu. Bayan sun wuce ta juya cikin gidan tana mai farin ciki da jin yaya Abdallan yana bawa da yarinya ya ba da yarinyar da zai aura. Kwanciyar hankali ta ji yana shiganta lokaci ɗaya. Bayan kwana 2 Nur ce ta tafi akan hanyar ta zuwa Islamiyya, kasancewar yau Asabar ga wani irin sanyi da aka tashi da shi. Tafe take akan hanyar cike da nishaɗi. Da zaran ta tuna an tsaida ranar auren Abdullah take jin wani irin nishaɗi, tun tasowanta ba a taɓa yin biki aure a cikin gidansu ba. Da haka tafe take tana irga sati 2 da aka tsaida. Sai dai ganin su take kamar shekara ne saboda tsananin kosawa. Bata ankara ba ta ga wata mota ta sha gabanta, nan ta tsaya tana kallon ta. Duk da gilashin ta rufe yake, duk da gilashin ta rufe take, bata iya hango komai da ke ciki. Bata wani tsoro ba domin unguwar tasu lafiyar unguwa ce, don haka ta fara ƙoƙarin kewaye motar ta wuce. Cak ta ji an ɗaga ta, kafin ta yi wani yunƙuri ta ji an wurga ta bayan motar tare da jin ƙaran ƙofar an rufe ta. Tashi ta yi zaune a rikice, wasu gamza-gamza maza ne biyu ta gani a gaban motar wadda bata taɓa ganin su a cikin unguwar ba. Figar motar suka yi suka bar unguwar a guje. Tsoro da firgici ya sa Nur sakin kuka tare da ƙoƙarin buɗe motar, duk da cewa gudun motar take sai dai duk ƙoƙarinta ta gaza buɗewa. Da haka ta shiga yin magiya cikin kuka tare da firgici mai tsanani akan fuskar take faɗin, na shiga uku, ina za ku gani, don Allah ku yi haƙuri ku rabu da ni, makaranta za ni. Ko juyawa su kalle ta ba su ba zuwa wannan lokacin har sun fita daga unguwar. Su Nur sun haura saman titi da ita. Da haka ta ci gaba da kuka tare da magiya, ina za ku kai ni, mene muku? A guje suke tafiya duk irin magiyar da take musu ba su jiyo ba, babu wanda ya juyo ya kalle ta. Tun tana gane hanyar har aka shiga inda bata ganewa, wannan ya sake daga hankalin Nur. Tafiyan kusan awa ɗaya sannan ta ga sun doshi wani ƙaton gate. Wannan lokacin so ta yi ta ɗauke numfashin domin ta fara cire rai a duniya. Gida ne dan fasheshen gaske. Gani kawai ta gate ɗin ya buɗe ba tare da ta san waye buɗe ta ba. Wannan lokacin raba ido kawai take da busasshen hawaye a idanunta. Bayan motar ta faka a cikin harabar gidan, matuƙin motar ne ya sauka da saurinsa. Sannan ya buɗe bayan motar ya ce, fito. Jin Hausar shi bata fita sosai ta daga kanta ta kalle sa, baki ne ƙaton gaske, damtsetsen hannunsa irin na masu daga ƙarfen nan ne, ga wani rikakken cross a wuyansa. Ɗauke kai ta yi da sauri ta waiga bayanta da take jin motsi. Bayan ta sake gani, bayan ɗayan da sake gani a bayanta shi ma da cross danne a wuyarsa. Wannan ya tabbatar mata da su ɗin ba musulmai ba ne. Tafiya ta fara tana bin bayan ɗayan kamar yadda ta lura abin da suka so kenan. Cikin zuciya ta shiga kiran sunayen Allah. Banda raba ido babu inda Nur ke yi. Wani ƙaton falo suka shiga, mutumin da ke zaune ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta bi da kallo. Waya yake danna har suka durƙusa ita a gabansa tare da cewar gata. Da sauri ya ɗago kanshi ya kalle ta tare da sauke ƙafar shi kamar zai take ta. Ganin yana ƙoƙarin sauke ƙafarsa shi ta yi saurin ja da baya. Tare ɗagowa ta kalle shi a ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsaye a gabanta yana mata kallo mai cike da tsana. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa tare da nemo dalilinsa na sa a ɗauko mishi ita. Ko tantama ba ta yi a kansu mama da Helen ne da suka musulunta. Nan take hawaye ya fara zubo mata ido domin ta rasa abin yi, gaba ɗaya jininta take a kiɗime. Bata ankara ba ta ji an riƙe hijabinta da ƙarfi da alama shirin fige ta yake a jikinta, don haka ta miƙe da sauri tare da cukwikwiye hijabin a jikinta tana faɗin, duk abin da zaka min ka min.
Da hijabi na, kar ka cire min hijabi. Bai ce ƙala ba, ta bayanta ya miƙo hannunsa ya murɗe na duka biyu. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cire hijab ɗin ya jifi da shi. Bayan ta tabbatar da ya raba ta da hijabin nata, ta fashe da kuka tare da cewa, don Allah ka bani hijabi na, ko kashe ni zaka yi, kashe ni da shi a jikina. Tsaki ya ja sannan ya koma gurin zaman sa ya zauna tare da cewa, idan na kashe ki ma ai ban huce ba. Aikin ku kenan hijabi hijabi, can ƙarshen ƙarshen naki zan sa a fata-fata da shi yanzun nan. Sai dai baƙin ciki ya sa ki mutu da kanki, kamar yadda ni ma kika dasa min baƙin ciki da zai yi saurin hallaka ni. Babu ruwana, ni ba ni bace, su da kansu suka zaɓi hakan, ni ma daga sama na ji labarin. Miƙewa ya sake a karo na biyu ya fara zagaye Nur tare da faɗin, kuma menene ke kika sani, wannan zai zama jan kunne a gare ki, dan daga yau ba za ki ƙara shiga gonata ba, ko ban shata miki layi ba. Wannan shine shata layin naka ai. Daga yau ba zan ƙara shiga gidanka ba. Dama mami ta daɗe tana gaya min irin wannan. Ba irin wannan take gaya miki ba, dan na tabbata ita kanta da a ce ta taɓa yin tunanin irin abin da zai faru da ke a yau, zai iya faruwa ta dalilina, da tuni ta raba ki da gidana. Kamar yadda ni ma da a ce na san irin abin da kika min zai faru, da tuni na raba ki da gidan. Ko da a ce binne ki zan yi da ranki. Kar ka lalata min rayuwa, ka kashe ni kawai. Ko na kashe ki ban huce ba, gara ki rayu da ƙunar zuci kamar yadda ni ma zan rayu da raɗaɗi a cikin zuciyata. Allah ba zai baka sa'a ba akan mugun nufinka a kaina ba, kuma Allah ya isa cire min hijabi na da kai. Tun kafin ta rufe baki ya wanke ta da mari mai zafin gaske. Cikin sauri Nuru ta sa hannu ta dafe gurin tare da runtse idonta. Jin wani raɗaɗin marin ya nuna mata zaɓar marin da Abdallah ya yi mata kwanaki biyu. Yau ga kwatankwacin sa. Bayan zafin ya lafa mata, ta buɗe idon tare da kallon hannun da ya dafe kuncinta da shi. Jini ta gani a hannunta, da haka ta ƙara shafa kuncinta. Jini ne wanda ke fitowa daga hancinta. Da haka ta miƙe a lokacin da Paul ke cewa ku je da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara jan Nur. Ihu ta shiga yi tana kurma tare da circewa. Sai dai duk da haka sai da suka yi nasarar shiga da ita wani ɗaki mai ɗauke da gado. Ƙara ruɗewa Nur ta yi a lokacin da ta ga sun fara cire kayan da ke jikinsu. Gaba ɗaya su biyun suka cire, ya rage daga su sai gajeren wando, wanda ganin su manya-manya ta ƙara firgicewa. Kayan makarantar da ke jikinta ta kalla, riga da wando, kanta da ta shafa dama hijabi kawai ta sanya ba tare da ta ɗaura ankwali ba. Hankalinta ta maida gurin tiƙa-tiƙan mazan da ke shirin dumfaro ta. Hawaye ne tsiyaye a idanunta take faɗin, don girman Allah ku yi haƙuri, kar ku taɓa ni. Ko me kuke so za mu je gurin abbanmu ya baku, don Allah kar ku taɓa ni. Ganin suna da ita ta tsuguna a ƙasa ta kurma ihu tare da sa hannunta ta kankame jikinta, sai dai duk da haka ji ta yi an ɗauke ta cak, kamar an ɗauki riga an yi jifa da ita zuwa gado. Da haka ta shiga faɗin, Allah kar ku ba su dama, ya Allah kar ka ba su dama. Ta kai ka taimake ni ya Rabbi, ya Allah ka kawo min agaji don darajar manzon Allah. Cikin ƙaraji take kiran sunan Allah da yin da manzansa. Gani ta yi ɗayan ya riƙe ƙafafunta yayin da ɗayan ya kwanta a jikinta yana ƙoƙarin bincike rigarta. Duk da haka bakinta bai mutu ba, ihu kawai take tana kiran sunan Allah. Duk ihun da Nur take a kunnen Paul, har yanzu yana zaune a falo kafa ɗaya kan ɗaya. A wannan lokacin duk ta bi ta dami zuciyarsa. Ba ihun ba ne ke damunta, Allah da Annabi da take maimaita ne ke hana sa sukuni. A duk lokacin ta ambata sai gabansa ya faɗi, mummunan faɗuwa ma. A hankali ya sauke kafarsa tare da miƙewa da sauri. Wannan lokacin yaran nasa ne suka bashi haushi domin bai ga dalilin da zai sa su bar ta har tana magana ba. Ɗakin ya nufa da saurinsa, ganin shigowarsa wadda ke riƙe da kafar Nur ne ya waiga ya kalle shi da tsawa. Paul ya ce, menene haka? Wani yaron ce har za ku kasa make bakinta ku bar ta ta yi ta mana surutu? Oga, duk ihun da za ta yi babu mai jinta a nan ai. Tsaki Paul ya ja tare da yi musu alama da hannu akan cewa su fita a ɗakin. Cikin sauri wadda ya danne Nur ɗin ya sauka tare da ɗaukan kayansa, shi ma bayan nasa ɗayan nasa ya ɗauka ya fice a ɗakin. Tura ƙofar Paul ya sannan ya fara takowa zuwa cikin ɗakin tare da ɓalle botirin gaban rigarsa yana faɗin, ki rufe min baki, idan kika sake magana sai na zubar miki da haƙora. Cikin muryar da ta fara dishewa saboda kuka ta ce, don girman Allah ka taimake ni, ka bari in tafi gida, za a ga na daɗe. Babu abin da ya dame ni, ya faɗa a lokacin da ya cire rigarsa ya fara ƙoƙarin cire agogon hannunsa. Addu'ar ta ci gaba dai a fili duk da cewa muryarta ya fara dishewa, amma yana jinta, don haka a lokacin da yake ƙoƙarin hawa gadon yake cewa, ki ci gaba da kiran Allah har in zo gurin in same ki, kar ki daina kiran Allah ki gani. Gadon ya hau tare da fincikar rigarta, da alama yage rigar yake son yi ba wai cire ta ba. Yana riƙe da ƙafar ta yake fincikar rigar, tuni ta fara yagewa, haka yayi ta farkar rigar kaca-kaca har ya fincike ta a jikinta. Ya rage daga ita sai bra sai dogon wando na makaranta. Kallo bisa da shi sosai, har yanzu yana riƙe da ƙafarta. Wannan lokacin bakinta bai mutu ba, duk wata addu'a da ta zo bakinta yi take yi tare da ƙoƙarin bincike ƙafarta. Tana cikin wannan halin ta ji kiran barkewan dogon wandon da ke jikinta. Da haka ta ƙara gigicewa tare da fita cikin hayyacinta. A lokacin da hankalinta ya dawo jikinta, da ƙyar ta iya buɗe idonta. Gani har yanzu a cikin wannan ɗakin ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikin ta kalla ganin ta tuɓe Ta yi saurin jawo bargon ta rufe jikinta tare da waiga tana kallon ɗakin ko ta wani kusurwa. Ganin babu kowa a ɗakin, ta yunƙura da nufin tashi. Ido huɗu suka yi da Paul yana zaune ya ƙure ta da ido. Cikin sauri ta sake kallon jikinta tare da ƙara jawo bargon tana rufe jikinta da shi. Kallon shi ta ƙara yi, har yanzu bai cire idon shi akan ta ba. Cikin sauri ta kalli kayan makarantar da take ta ɓaɓɓarke a ƙasa. A cikin zuciyarta ta shiga tunani tare da sauraron yanayin jikinta. Babu wani canji baya ga maƙogwaronta da can cikin ƙirjinta take mata zafi sosai. Hankalinta ta mayar kan Paul, tana mai mishi kallon tuhuma. Sai dai shi ta rasa gane kallon me yake mata. Miƙewa ya ƙara faɗar mata gaba. Har yanzu dogon wando ne a jikinsa babu riga. Rigar da ya cire a jikinsa ya jeho mata, sannan ya juya ya sake ɗauko wani dogon wando ya sa sake ya jeho tare da faɗin, "Ki sa a mayar da ke gida." Kallon kayan ta yi, hawaye cike da idonta, sai dai bata jin za ta iya saka kayan sam domin ta ga nashi ne. Zama ta a haka tsawon lokaci. Bayan kusan mintuna 30 ya turo ƙofar, yana sanye da manyan kaya na shadda. Kai ka ce cikakken Bahaushe ne. Kallon ta yayi sannan ya ce, "Me kike jira baki saka kayan ba?" Tun kafin ya rufe baki ta ce, "Hijabi na zaka bani." Kallon ta yayi sama da ƙasa, har yanzu tana zaune akan gadon, sannan ya juya ya fita ba tare da ya ce komai ba. Ba jima ya dawo, tun daga bakin ƙofar ya jefa ta da hijabin, sannan ya zuba hannunsa cikin aljihu yana binta da kallo. Tana daga zaune ta sanya hijab, sannan ta tura bargon ta gyara hijabin tare da juyawa ta sauka kan gadon ta miƙe tsaye. Har yanzu maƙogwaron tana mata zafi. Shi kuwa Paul ganin ta miƙe ce, "Ki sa kayan ki fito ki same ni a falo." Bin bayan shi da kallo, duk da cewa ta ji ya ce ta zo ya kai ta gida, bata wani ji farin ciki ba domin bata gamsu cewa gidan zai kai ta ba. Duk da cewa ba ta jin alamar yi abin da ya niyya da ita ba. Ko da a ce gidan zai kai ta ba wani abin daɗi ba ne a ce in gare ta, domin ya gama wulaƙanta ta babu sutura a jikinta. Kuma gashi yamma ta yi yanzu, dole a neme ta har an gaji. Wannan kawai take iya sakawa, bayan haka bata hango mafita ba. Zan dakata nan, kar ku manta ku subscribe ku like na page na gaba.